Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa cikin wani sabon bidiyon. So insha Allah cikin wannan bidiyo namu za mu magana ne game da wildcard character, okay? So wildcard character, kamar yadda kuke gani, ana amfani da shi ne kamar irin wurin searching din abubuwa, kamar for example irin wurin searching din abu, kamar for example ka ce yanzu kana so kai searching din sunan da ya fara da A, ko kuma sunan da ya fara da M, ko kuma sunan da ya fara da S ko K da dai sauransu, okay? So a maimakon kun yi kai yanda muke ka ce waya wani ka ce da waye kawai ka je ka kama searching din abin nan, ka kama sa S da waye, ba zai yi ba gaskiya, okay? So ana amfani da wildcard character wanda ake amfani da percentage, underscore da dai sauransu. Yanzu bari gani, yanzu bari zo daga nan, for example yanzu in ce select, okay? Idan na ce select, okay, bari dan abin nan, I'm sorry. So bari in ce select, okay? Idan na ce select, kamar yadda kuke gani, all from, sai in zo in ce employ, I'm sorry, employees, okay? So select all from employees, for example. So yanzu bari za mu sako daga nan ƙasa. Idan muka sako daga nan ƙasa, kamar yadda kuke gani, za mu zo mu ce where, okay? Idan muka ce where, kamar yadda kuke gani, za mu ce first name, for example first name za mu yi searching, okay? So za mu zo mu ce for example first name, okay? Idan muka saka first name, kamar yadda kuke gani, so yanzu a nan wurin za mu ce like. So shi yadda ake aiki da shi kenan. Idan ka ce first name, sai ka ce like, for example. Ba kawai da zaran ka saka like, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so za ka dawo daga nan sai ka zo ka buɗe wannan. Idan ka buɗe quotation mark, so a cikin quotation mark, so for example a maimakon kawai mu ce S, ina irin muna so ya sato mana duk sunan da ya fara da S, ba zai yi ba, error zai ba mu. Bari ga mai executing. Kun gani, ya je ya dawo mana da empty da dai sauransu, okay guys? So abin da yake buƙata wannan, for example, ko kuma for example, kaman kuma zai yi fa, okay? Bari sake executed mu gani. Okay, so kun gani zai je ya dawo da empty. Kun san dalili? So ba mu bashi wannan ba, akwai ban bashi percentage ba. So sai ka saka wannan percentage, for example idan ka saka percent yanzu, so bari ku ga yanzu, bari mu executing ku gani. So za ku ga cewa ga ya dawo mana da wayannan guda biyu, da Mubarak Musa da Musa Yahaya, duka sunayen su ya fara ne da M, okay? So wannan shine kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, da Mubarak Musa da Musa Yahaya sunan su ya fara ne da M. Shi ga ya je ya dawo mana da shi lafiya lau, okay? So bayan nan zaka iya kuma amfani da shi ko irin wurin date kake so ka abin nan. For example bari mu zo daga nan wurin, kamar yadda kuke gani, for example mu zo mu ce bari mu goge first name ɗin nan, for example mu ce hire, so mu ce hire date, for example, okay? So yanzu idan muka dawo daga nan wurin, kamar yadda kuke gani, so yanzu for example in muka goge nan muka ce hire date, okay? So za mu iya saka date ɗin da muke so ya sato mana yanzu a nan wurin. For example za mu zo mu ce 2023, okay? So duk wasu wanda suka yi payment 2023, yanzu idan da za ka executing ba zai ma ba saboda baka saka wannan percent ɗin ba. So ina ƙara tuna muku sai ka saka ta. Kamar yadda kuke gani, yanzu idan ka executing za ga jeri ga complete duk wanda suka yi payment a cikin 2023 ɗin nan kaf, ga nan zai jere maka su lafiya lau, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, lafiya lau ne dai game da wannan. So za ka yi amfani da shi a wurin first name, last name, duka kana so za ka iya canzawa dai a nan wurin. So duka lafiya lau ne, okay? So yanzu for example bari mu je job, okay? Bari mu yi amfani da underscore shi kuma a wurin job ɗin nan ma, okay? Yanzu bari mu goge wannan mu gani. Yanzu bari mu zo mu ce where job, okay? Idan muka ce job, kamar yadda kuke gani, so mu ce a job muna so ya gano mana wani suna wanda yake Cook, okay, for example. So amma kamun nan za mu iya cire alphabet ɗin farko. For example ai kun ga Cook dukanta tana da duk Cook gabaki ɗayanta tana da abin nan guda huɗu ne, ga yana kamar yadda kuke gani, ɗaya, biyu, uku, huɗu ko. So za mu iya cire na farkon sai mu saka underscore, for example. Idan muka saka underscore, I'm sorry, so bari mu gani, na manta ban saka like bane, okay? So bari in dawo anan, zaka ce like kamar yadda muka yi wancan ɗazu, like, okay? In muka ce like kamar yadda kuke gani, so zaka misali mu ce underscore, mu cire zero din farko kawai, mu zo mu cire c ɗin nan, sai mu zo mu ce k, okay? So wannan c din ita ce kamar a matsayin Cook din, okay? For example kenan, Cook zaka iya rubuta shi normal kawai dai, wannan style ne da salo yadda ake yin shi. Idan muka yi executing za ga ya ja da mana da Cook, okay? So lafiya lau ne kamar yadda kuke gani dai. So wannan shine kamar yadda kuke gani. Sannan for example irin wurin hire date ma, for example wurin date, kwanan wata, so za mu iya mishi haka shi ma. For example za mu iya zuwa daga nan wurin, for example mu zo mu ce, bari mu gani, bari mu ce hire date, okay? In muka ce hire date, kamar yadda kuke gani, yanzu bari mu dawo daga nan wurin. So za mu dawo daga nan wurin, kamar yadda kuke gani, kun ga 2023 dukanta dukanta abin dukanta nan dukan su nambobi ne guda huɗu. Za mu yi amfani sai mu danna underscore guda huɗu, okay? Bari mu zo daga nan wurin, kamar yadda kuke gani, ɗaya, biyu, uku, huɗu. So yanzu mun rubuta 2023, for example, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin sai mu zo mu ce ranar 2023 ga watan, for example Ga watan yanzu za mu ƙara saka underscore, okay. Bari mu saka watan 11, okay. 11 ita ma kun ga biyu ne, so za ka saka nambobi ne guda biyu, so za ka saka underscore guda biyu, okay. Idan ka saka underscore guda biyu kamar yadda kuke gani, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, sai mu zo mu sake cewa tag, okay. So wannan shi ma za ku ga cewa 0 ne guda 0 da 3 ne ko, for example 0 3 ne for example. So za a zo shi ma 0 3 din, sai mu saka mishi underscore guda huɗu, okay. So kamar yadda guda biyu kai, okay. So underscore biyu tun da shi ma abu biyu ne. Yanzu bari mu executing. Wow, za ku ga cewa ga nan complete ya mana jere mana su, saboda me? Mun saka daidai ne dukkan nan mun lissafa ne, mun saka abin nan din shi daidai, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya launin. So yanzu a nan wurin for example bari mu gani. So bari in zo in ce 0 for example, bari in ce 2 mu gani, okay. So kamar yadda kuke gani iya 0 2 ya kawo mana, saboda mai 2 din ƙarshen nan. Yanzu for example bari in ce 5 6, I'm sorry, okay. So yanzu bari in executing, za ku ga cewa ya je ya kawo mana 0 6, saboda mun ƙirga wa'annan suna matsayin numbers din, okay. So wannan shine yadda ake aiki da wannan. Kamar yadda kuke gani dai, shine yadda ake aiki da operator da one da wild card, I'm sorry, wild card character a MySQL. So wannan dai shine. So duka duka a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Dan kana wannan an channel mai baka ta maka ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙasa channel, za ka sanar da zarar mu ɗora sabon bidiyo. Okay guys, I'm so na barku.